Ya kaga irin wannan abu da Ubangiji ya tsara. Saboda haka, ya ku jama'ar musulmi, mu dage mu dinga yin nafila. Nafila aba ce mai albarka. Har ila yau, dangane da wannan azumi guda shida, wato ba a yi masa niyya guda ɗaya shi. Kaga azumin Ramadan, idan kai niyya ɗaya shi kenan har a gama azumin. Azumin kafara wanda mutum zai yi azumi 60, shi ma idan kai masa niyya ɗaya shi kenan. Amma su irin waɗannan azumin muka, to ba a yi musu niyya ɗaya jama'a. Ba a yi musu. Kullum idan ka kai, to sai ka yi sabuwar niyya. Kullum idan za ka ɗauka, sai ka yi sabuwar niyya. Kuma niyyar azumi ba a yin ta da safe, ana yin ta ne da daddare. Kamar iwar haka sai ka yi niyyar azumin gobe. Har zuwa ƙarfe 4 na asuba duka kana iya yin niyyar azumi. Kar dai ka bari alfijir ya fito baka yi niyya ba. Jama'a, mun gane wannan ko? Har ila yau, dangane dai da wannan azumi, kana iya yin sa a jere. Shari'a ta yadda. Kuma kana iya yin sa daban-daban. Kuma kana iya bin Litinin da Alhamis kamar yadda ka saba, amma da niyyar wannan azumi. Ranar Litinin sai kai niyya, Alhamis kai niyya, kaga za ka samu azumi har guda takwas ma in ka fara da wuri ke. Sannan kana iya jera su a farkon wata, kana iya jerawa a tsakiyar wata, kana iya jerawa a ƙarshen wata. Duk wanda ka yi yayi. Kana iya yin biyu a farkon wata, biyu a tsakiya, biyu ƙarshe. Kana iya yin ɗaya ka kwana 3 kana hutawa, sannan ka sake yin ɗaya. Almuhim dai ka yi wannan azumi kafin wata ya riga ya wuce. A wannan matsaloli ne na wannan azumi da kuma ɓangarori na hukunce-hukuncensa. Har ila yau, daga ɓangarorin hukunce-hukuncen wannan azumi akwai kame baki. Kar ya zama kana yi kuma kana tallan azumin, wato kana nuna cewa kai kana yi kenan. To wannan ba zai iya cinye maka lada. Saboda haka in kana yi sai ka riƙe bakinka ba tare da kana nuna raki ba. Eh, aikin da ake yi da kai ka je ka dinga nuna raki. Ya ne ka ce sitti Shawwal. Eh, yau na huɗu kenan zan kai. Kaga ana jin tsoron ya zama riya. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda duk yake son ya haɗu da ubangijinsa lafiya, to ya zamanto cikin bautar Allah, kar ya sa wani a ciki. In kana bauta wa Allah, kar ka sa wani a ciki. Idan ka zo kana sallah, to kar ka dinga tuna matarka tana kallon ka. Da ka yi haka ka zama mushriki, amma ƙarami.